Komawa sun ci gaba da abin da aka hana su. Allah ce wa innahum lakazibuna, lalle tabbas su maƙaryata ne. Wanda yana nuna maka ilimin Allah yana da alaƙa da komai, har ma da abin da ba zai kasance ba, da zai kasance ya zai kasance. Tunda bayar da su duniya wani abu ne wanda yake mustahil. Allah ce ba zai yi ba, ba zai yi ba. To amma Allah yake gaya mana cewa amma fa da a ce zai mai da su duniyan, la'adu limanuhu anhu, da za su manta da wannan wutar da suka gani ɓaro-ɓaro. To kaga wanda Allah yake gaya maka cewa ko wutar jahannama aka kai shi gabanta, ya gan shi ga shi ga ita, za a hankaɗa shi, ya nemi a saurara masa, a ɗan ba shi dama a sake mayo da shi. Allah ya gaya maka cewa zai kuma koma ya ci gaba da wannan kafircin da yake da wannan zalunci. Ina ga wata rashin lafiya da ta same shi a duniya, kana ga ya warke ba zai koma ba? Zuciya ta riga ta rufe, ta rufe. Saboda haka wanda yayi nisa ba jin kira, wanda yayi nisa ba jin kira. Sai Allah yake cewa walaqad akhadnahum bil azabi, kuma haƙiƙa mun kama su da azaba. Famastakanu li rabbihim, to amma ba su miƙa wuya ga ubangijinsu ba. Wama yatadarrauna, kuma ba sa kaskantar da kai. Hatta idza fatahna alaihim baban za azabin shadid, har sai idan mun buɗe musu wata ƙofa mai matsananciyar azaba, idahum fihi mublisuna, sai ga su a cikin sa ko a cikinta mublisuna, suna masu ɗeba ƙauna daga duk wani alkhairi. Wannan hujja ce Ubangiji, dalili ne Ubangiji yake bayarwa akan maganar da yayi walau rahimnahum wa kashafna ma bihim min dhurrin. Hujjar ce Ubangiji yake bayarwa ana cewa Allah ya sani cewa kafirai suna da dogewa akan kafircinsu da nacewa, ko da wa'azi zai zo musu, ko da wata azaba za ta zo musu. Yace walau wala qad akhadnahum bil azabi, domin a baya ai mun kama su da wata azaba, mun kama su da azabar yunwa da fari da rashi da wahala. Amma fa masakanu li rabbihim, ba su kaskantar da kai ga ubangijinsu ba. Wa ma yatadarrauna, kuma ba sa wato ba sa miƙa wuya ga ubangijinsu, ba sa kaskantar da kai ga ubangijinsu, ba su bi umarnin Allah ba, ba su guje wa haninsa ba. Wannan azabar da muka kama su da ita ba ta sa su sun yi khushu'i, sun kaskantar da kansu gaban Ubangiji ba, sun roƙi Allah subhanahu wata'ala dan ya yaye musu wannan abin da ya same su. Sayyidina Ali yake cewa famassakanu li rabbihim wama yatadarra'un, ay lam yatawada'u fi ad-du'a wa lam yakhda'u, walau khada'u lillahi lastajaba lahu. Basu koma sun kaskantar da kai ga Allah sun roƙe shi ba, sun nuna gazawarsu, sun nuna buƙatuwarsu da talaucinsu a gaban Allah. Wanda ita ce mafi kusancin ƙofa da bawa yake shiga zuwa ga samun halarar Ubangijinsa, shine babu aliftiqar ila Allah. Bawa ya nuna buƙatuwarsa, ya nuna wa Allah shi ba kowa ba ne, ba komai ba ne, bai isa ba. Idan bawa ya zai nuna wa Ubangiji wannan da gaske har zuciya, to Ubangiji zai kawo masa ɗauki, ya yaye masa abin da yake ciki. Allah subhanahu wata'ala yake cewa laqad arsalna fi umamin ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun falamma nasu ma dhukkiru bih fatahna 'alayhim abwaaba kulli shay' hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Ubangiji ya ce haka sunnarsa take, ba wai ga wannan al'ummar kadai ba, haka sunnarsa take tun lokacin da Allah ya fara aiko da annabawansa. Yace mun aiko da annabawa da manzanni ila umamin min qablika, zuwa ga al'ummomi gabaninka. Fa akhadnahum bil ba'sa'i, muka kama su da tsananin talauci, yunwa, wadh-dharra'i da cututtuka, la'allahum yatadarra'una, wataƙila ko sa kaskantar da kai su koma ga Allah, su nuna su ba su isa ba, wurin Allah suke nema.
Falaula idh ja'ahum ba'suna tadarra'u, Allah ce me ya hana lokacin da wahala, wato da azabar mu ta zo musu, ba za su kaskantar da kai ba? Me ya hana ba za su kaskantar da kai ba? Walakin qasat qulubuhum. Allah ya faɗi dalilai guda biyu da suke hana su su kaskantar da kai ga Allah yayin da suke cikin takuruwa ko suke cikin matsuwa. Dalili na farko shine qaswatul qulub, ƙeƙashewar zuciya. Zukatansu sun bushe, babu alamar imani a cikinsu, babu alamar rahama a cikinsu. Sannan kuma wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malu. Shaytan ya ƙawata musu abin da suke aikatawa, ya nuna musu duk matakan da suke ɗauka su ne matakai. Yayin da ake cikin wahala, ake cikin tsanani, ake neman agaji gurin Allah subhanahu wataala, to komawa ya kamata a yi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Bayi su nuna musu laifinsu ne, su nuna wa Allah laifinsu ne, kuma banda shi babu wanda zai iya kawo musu ɗauki, babu wanda zai iya yaye musu damuwarsu. Bayi su nuna wa Allah wannan. Amma idan zukata suka ƙeƙashe, to ba za a nuna wannan ba. Mutane za su gaba kowa ma zai ga shi ba laifinsa ba ne. Shugabanni su riƙa ganin su ba laifinsu ba ne. Talakawa ma su riƙa ganin su mai suka yi, ba abin da suka yi, zalunta su aka yi kawai. Ba wanda zai yarda ya ɗau laifi, wanda kuma Ubangiji yana kama bayi ne da zunubinsu. Duk abin da ya same mu na musiba, Allah subhanahu wataala ce saboda laifukanmu ne, fa ma kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer, daga laifuffukan ku ne. To amma shaidan sai ya ƙawata musu abin da su suke ganin shine hanya. Don haka sai su ga cewa suna da dabaru, a nemo masana tattalin arziki, a ce su za su kawo hanyoyin da za a fita daga cikin wahala, su za su kawo hanyoyin da za a samu kyautatuwar tattalin arziki, a manta da Allah. Ba a ce kada ka yi riko da asbab ba, amma ko za ka riƙe da sababi na farko, ka yadda da laifinka, ka yadda cewa kai ma mai laifi ne. Sana na biyu kuma ka yadda cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shi zai iya maka, ba ƙarfinka ba, ba dabararka ba. La haula laka wala quwwa, ba ka da wani ƙarfi da wata dabara da za ta iya maka, ba ka da wani ƙarfi da zai iya maka. To amma shedan sai ya ƙawata wa mutane abin da su suke ganin shine dabara, saboda haka sai su yi ta wasu su bi ta wasu hanyoyi, su yi ta bin wasu hanyoyi wanda ƙarshe dai abin da suke ciki ɗin nan ba sauƙi za a samu ba, ƙara tsananta za su yi. Wannan ita ce sunnar Allah subhanahu wataala, kuma wannan ita ce ɗabi'a ta waɗanda suke ba musulmi ba, da waɗanda suke kwaikwayon waɗanda ba musulmi ba. Musulmin ne amma suna kwaikwayon rayuwa irin ta waɗanda ba musulmi ba. Yayin da musiba ta same su, Allah suka roki Allah ya yaye musu, za su koma su ci gaba da abin da suke na laifi. Ko kuma yayin da Allah ya kama su da wata musiba, maimakon su koma su ƙasƙantar da kansu ga Allah subhanahu wataala, su yi kuka a gabansa, su nemi ɗaukinsa, su nuna ba za su iya ba, ba za su iya ba, ba ƙarfi ba dabara da zai iya yi musu komai. Maimakon su yi haka, a'a, shi kenan sai shaidan ya ƙawata musu abin da suke yi. To wannan ɗabi'a ce ta wanda ba musulmi ba, ɗabi'a ce ta waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin su a ayoyi daban-daban. Saboda haka wannan aya tana nuna bawa ya riƙa tadarru'i zuwa ga Ubangiji lokacin da yake cikin damuwa, ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, ya kaskantar da kai gare shi, ya nemi agajinsa, kuma yi wa Allah alkawari na gaskiya idan wasu abubuwa yake na saban Allah zai daina, kuma ya riƙa jin cewa lalle Ubangiji ba azzalimi ba ne, baya kama bawa haka kawai sai da wani dalili, ya sani ko bai sani ba. Allah subhanahu wataala ya kawo mana ɗauki cikin lamarin mu, abin da yafi ƙarfin mu Allah ya iya mana. Lokaci yayi, za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.